A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Sayyada Zahra abar koyi ce ga matan duniya, wanda muke tare da malamar mu Malama Hauwa Suleiman, wanda za ta tafiyar mana da shirin daga farkonsa har zuwa ƙarshen sa. Malama Hauwa, a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, duk da yake kun san ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita ƴa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce ga ‘yar gida ga Nana Khadija salamullahi alaiha, kuma ita ce Sayyida Zahra wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan ka kalle ta ka kalle ni. Tafiyarta tana kama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau dai barnamij ɗin namu gaba ɗaya zai tattari ne dangane da halayyarta kuma da abubuwan da za mu yi koyi da a gare ta ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To malama, kafin wannan mu tafi, za mu ɗan yi miki tambaya, shin ita Sayyida Zahra, ko kuma mu ce menene mahimmancin abin koyi ga mutum saboda isarsa ga sa'adar duniya da lahira?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, khaliq bari'il khalaiqi ajma'in. Wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulih wa habibihi wa safiyyi wa hafizi sirri wa muballighi risalati sayyidina wa maula wa nabiyyina wa maulana Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa baniha bi adadi ma ahada bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kamar ina fahimci tambayar taku, ko in ce dangane da shirin da muke so, ko kuma in ce ɗan tattaunawa da muke so mu ɗan yi dangane da ita Sayyida Fatima. To lalle tambaya ce mai mahimmancin gaske, wanda yake duk wani abu da mutum yake so ya shiga gare shi ko kuma yake so ya fahimce shi ko ya san shi, to yana da kyau da farko ya san mahimmancin abin kafin ya je ga neman sani akan abin cewa shi menene shi. Saboda me? Saboda lokacin da mutum ya san mahimmancin abin, to a lokacin in ya samu abin ko kuma duk wahalar da zai sha akan neman sa zai zama masa da sauƙi. Sannan kuma Yawwa, na'am.
Wato ba zai gajiya ba.
Sannan kuma har yanzu in ya samu abin zai zama ya riƙe shi da ƙima sosai.
Da mahimmanci.
Na'am. To saboda haka kafin ga mu je mu, ko kuma in ce ɗan tsokacin da ya kamata a yi dangane da wannan tambaya ɗin akan mahimmancin shi abun koyi ga mutum ɗin saboda isassa ga sa'adar duniya da lahira. To za mu ga dai kamar yadda muka sani shine cewa Allah Ta'ala shine ya halicci komai da kowa na wannan duniya ɗin. Wato gaba ɗayan halittu Allah Ta'ala shi ya halicce su. Wanda yake in muka duba halittun duniya ɗin, daga cikin makhluqat na Allah Ta'ala akwai mutum. Wanda yake kuma shi mutum ɗin nan ma shine mafificin halitta daga cikin na'am, yawwa.
Halittun Allah subhanahu wa ta'ala kenan.
Na'am, daga cikin halittun da Allah Ta'ala ya halitta gaba ɗaya. Saboda me? Saboda shi mutum shi yake ɗauke da ruhin Allah Ta'ala, wanda yake in muka duba ba wata halitta da ta samu wannan girma da sharafa ɗin, wanda yake wannan kasancewarsa da ruhi na Allah Ta'ala shi ne ya ɗaukaka shi, ya mai da shi ashraful makhluqat akan, wato ya ɗaukaka shi akan sauran halittu, ya ba shi sharafa. Wanda yake kuma in muka duba dangane da batun wannan, kamar wani abu ne da yake ayoyi da dama sun nuna mana haka ɗin, da Allah Ta'ala yake mana bayani cewa wani faktu fihi min ruhi, wani gu kuma da bambancin yanayin yadda jimla ɗin ta zo, cewa Allah Ta'ala, ko kuma in ce mutum yana ɗauke da ruhin Allah Ta'ala.
To saboda haka idan muka duba har yanzu ta janibi guda, shi mutum ɗin nan kuma har yanzu shi ne dai Allah Ta'ala ya karrama shi akan sauran halittu.
Halittu. Na'am.
Shi ma nan kamar idan muka je ga Alƙur'ani mai girma, duk za mu samu wannan bayani ɗin kamar yadda Allah Ta'ala ya nuna mana, kamar yadda ya zo a Suratul Isra aya ta 70, yadda Allah Ta'ala yake hakaito mana, ko kuma in ce Alƙur'ani yake hakaito mana a maganar Allah Ta'ala dangane da wannan karamci na mutum akan sauran halittu, inda yake cewa laqad karramna bani Adam. To in muka duba duk wannan me ya kawo, wato ko kuma in ce me yake nuna mutum wane ne shi, to za mu ga ashe shi mutum matsayinsa a cikin halittu yana da girman gaske, wanda yake duk wani abu da mutum zai yi idan ya san matsayinsa a cikin halittu ɗin, to yana masa sauƙi, sannan kuma rayuwarsa za ta zama masa da sauƙi, sannan kuma zai tafiyarsa ga isa ga sa'ada ɗin, wato tafiya akan tafarkin da zai isar da shi ga sa'adar duniya da lahira, zai zama masa abu ne mai sauƙi.
Na'am, wato idan dai mutum ya san shi kansa halittar da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya masa, ya fifita dukkan wasu halittu akan shi ɗan adam kenan. To idan dai har ya la'akari ya fifita ɗan adam akan sauran halittu, to za mu duba mu gani idan dai ɗan adam ya yi la'akari da wa'innan abubuwan da kuma sanin da halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa shi ɗan adam ɗin kenan, to zai san kansa kuma zai yi amfani kuma zai riƙe wannan muhimmancin abin da mutum zai samu ga duniya da lahira kenan, ya samu rabauta.
Na'am. Ya fifita shi akan sauran halittu. Na'am. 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 Yauwa sosai.
Na'am.
Saboda haka ne ma za mu ga cewa malamai abin da suke nunawa shine cewa, ko kuma in ce addini abin da ya zo mana da shi yake nuna mana shine cewa sanin mutum ya san kansa shine tushen komai. Saboda me? Saboda har ma za mu ga cewa akwai hadisin Imam Ali da yake cewa duk wanda ya san kansa to ya san Ubangijinsa. Gwargwadon yadda mutum ya san kansa to gwargwadon yadda ya san Ubangijinsa. To kamar yadda muka sani kuma shi sanin mutum ko kuma sanin wani abin halitta ko kuma in ce sanin wani shine yake kawo har mutum ya kusanci wannan wanda ya san shi ɗin.
Na'am.
Wanda yake kuma mun san cewa dama to ta hanyar in muka san kanmu ɗin ne za mu san Ubangijinmu, to kuma zai sa mu kusanci Ubangijin namu. To idan muka duba har yanzu dai a ɗan wannan shimfiɗa da muka yi, za mu ga cewa ta ɓangare guda kuma har yanzu shi dai mutum ɗin za mu ga shi ne ma tushen halitta ɗin. Duk wani a halittu da Allah Ta'ala ya halitta a wannan duniya ɗin, kama daga halittun sama, ƙasa ne ko na sama ne, gaba ɗayansu an halicce su ne saboda mutum. Wato saboda me? Saboda su yi hidima a mutum, shi kuma mutum ɗin ya zama ya samu ya yi amfani da wannan da su ya isa ga Ubangijinsa.
Ya na'am.
To me zai nuna mana har yanzu ta ɓangare guda? Za mu ga cewa shi ne ma nan ma Allah Ta'ala ya gaya mana da nau'o'i mabambanta Alƙur'ani, yadda Allah yake nuna mana wani gu irin kamar ya kace mana kamar ci gaba ayar da muka kawo da yake cewa walaƙad karramna bani adama, he yake cewa wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. A wani gu kuma yake kawo mana cewa wa sakkara lakumul laila wan nahar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamar. Haka dai mabambanta. Wato Allah Ta'ala yana nuna mana cewa duk yawwa duk duniyan nan da abubuwan da yake cikinta, yawwa saboda mutum ya halicce su.
Ni'imar da Allah dai ya mana. Na'am. Ya halicce su ne sabida mu. Na'am.
To me yasa duk wannan ni'ima da ɗan adam yake tare da ita, sannan da wannan sharafa da girma da ɗaukaka akan sauran halittu, me yasa Allah Ta'ala ya halicce shi haka? To kamar yadda muka san shi Allah Ta'ala Hakim ne, ɗaya daga cikin siffofin shi hamma da muke ambatawa, to mai hikima ne, baya yin wani abu ba tare da yana da wani hadafi a ciki ba. Wato ba wani aiki da zai yi face a cikin wannan aikin yana da wani hadafi a ciki wanda shi ne wannan hadafin ya sa ya yi wannan aiki ɗin.
Na'am.
To ashe in muka duba yanzu mutum da irin wannan matsayi da ɗaukaka da ni'imomi mabambanta wanda yake Har Alƙur'ani yakan ce mana idan mutum zai irga ni'imomin da Allah Ta'ala ya mar ba zai iya irga su ba. To kuma lalle al'amarin haka ne.
Na'am.
To me yasa Allah Ta'ala ya halicci mutum haka? Wato wani hadafi yake da shi akan halittar mutum haka ɗin?
Mm.
Ko kuma akan halittar mutum wani hadafi yake da shi? To in muka duba nan ma kamar yadda muka sani shi dai yawwa ni'imomi,
Ba kawai an halicce mu haka ba ne ba, an mana duk waɗannan ni'imomi da dama da Allah Subhanahu wa ta'ala mana sama da ƙasa, iska da ruwa ga su nan dai duk dai in aka ce za a lissafo su suna nan da yawa.
na'am,
To ba wai haka kawai aka yi mana wannan ni'imar ba, to Allah Subhanahu wa ta'ala akwai wani hadafinsa, akwai wani abubuwan da yake buƙata wanda mu ma za mu yi.
sosai, na'am, na'am, sosai.
Na'am.
Wanda yake in muka duba baya da ni'ima ma kafin a je ga ni'ima shi kansa fifita mutum ɗin da aka yi a cikin halittu, ai za mu ga wani al'amari ne wanda yake lalle hankali ma yana nuna cewa to akwai wani abu da yake ko kuma a ce akwai hadafi a ciki.
Na'am.
To menene in muka duba kamar da yadda nake cewa kamar yadda muka sani shi addinin musulunci addini ne da yake aka turo shi aka aiko shi ga musulmai saboda me? Saboda kuma ko kuma in ce duk wata buƙatar da musulmai ɗin yake da shi kuma yana ɗauke da shi ya mar bayaninsa. To haka nan za mu in muka koma ga littafin Allah Ta'ala za mu ga cewa menene hadafin da Allah Ta'ala ya sa ya halicci mutum. Shi ma za mu ga abin a fili ne, Allah Ta'ala bai bar mu a duhu ba, ya mana bayani. Wanda yake menene yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budullah. Na'am.
To ashe in muka duba duk wannan sharafa da ɗaukaka da karamci da Allah Ta'ala ya ba wa mutum da ni'imomi mabambanta wanda yake mutum wato da murur ɗin lokaci yakan ita wannan duniya ɗin yakan yi kashfin abubuwa mabambanta, yakan gane iliminsa ya kai har ya tafi daga wannan duniya ɗin ya je ya yo wasu abubuwa a wasu duniya ɗin. Wato wannan yana nuna mana girman shi mutum ɗin. Menene wanda yake kamar yadda muka sani dama mutum haƙiƙaninsa da shi ne ruhinsa ɗin. To kuma ga shi muka ji ga irin ɗaukaka da Allah Ta'ala ya masa. To menene hadafi ɗin? Sai Allah Ta'ala yake cewa to duk wannan yanayin da na halicce ka kai mutum da kuma irin wannan ni'imomi da ɗaukaka da umma a kan sauran halittu da duk wani abin da kake buƙata saboda tafiyar da rayuwarka, to ga nan hadafin da ya sa na halicce ka. Wato saboda ka bauta min, ba ka bauta wa wani na ba.
Mm. To malama, kafin mu ɗora za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma sai a ɗora mana daga inda muka tsaya.
To ashe
Masu kallon mu, kada ku manta dai muna cikin shirin nan namu na Sayyida Zahra abar koyi ce ga matan duniya.
Allah.
To za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku saurare mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda muke tare da Malama Hauwa Suleiman take mana bayani dangane da ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam da kuma hadafin da ya saka aka halicci ɗan adam ɗin ma kuma aka fifita shi daga dukkan cikin wasu halittu, ko kuma mu ce hallau aka yi halittun ma saboda shi ɗan adam ɗin kenan. To tana koro mana bayani dangane da irin wannan mahimmancin, za mu miƙa mata zuwa gare ta domin ta ci gaba. Malama, bismillah daga inda kika tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yauwa muna magana ne dai dangane da mahimmancin abun koyi a rayuwar ɗan adam. Wanda yake sai muka ga idan aka fara da ko kuma in ce idan aka fahimci matsayin shi mutum ya fahimci matsayinsa a cikin halittu ko wane ne shi, to zai zama neman abun koyi ɗin ko kuma shi kansa kasantuwar abun koyi ya zama yana da abun koyi a rayuwarsa zai zama abu ne mai mahimmanci gare shi wanda yake har ma zai iya sa shi ya tafi nemansa, sannan kuma duk wahalar da zai sha akan nemansa ɗin da koyi da shi wato kwaikwayon irin aikinsa saboda ya isa ga wannan hadafi nasa da yake so ya isa zai zama masa da sauƙi. Wanda yake muna nan dai muke mukan nuna ko in ce mun ɗan yi bayani dangane da matsayin shi ɗan adam ɗin wane ne shi a cikin halittu kamar yadda Allah Ta'ala ya mana bayani. Sannan kuma sai muka ga cewa to ai wannan halitta ɗin kamar yadda muka san cewa Allah Ta'ala Hakim ne, mai hikima ne, to bai halicci mutum ba Da wannan girma da ni'imomin face yana da hadafi akan halittar tasa. To kamar yadda kuma sai muka ji Allah ta'ala ya bayyana mana menene hadafi ɗin. Saboda me? Saboda idan ya zama ba mu san hadafi ɗin ba, Allah ta'ala bai mana bayani ba, to ba za mu iya ma isa gare shi ba, saboda ba mu san abin a fili cewa saboda me Allah ta'ala ya halicce mu haka ɗin ba, ko da mun san kan namu, mun san matsayin mu a cikin halittu. To amma Allah ta'ala da yake shi mai hikima ne, sai ya zama bai bar mutum a cikin duhu ba, sai mar bayanin cewa to duk wannan matsayi da na maka, duk wannan ɗaukaka da amma akan halittuna, to ga nan abin da ya sa na halicce ka, saboda ka bauta min.
Na'am.
To idan muka duba kuwa ashe a mutum a rayuwarsa gaba ɗaya menene abin da ya fi kamata ya tsaya ya mai da hankali a kai shine ga wannan hadafin da ya sa aka halicce shi, wato wannan bautar Allah ta'ala da samun kusancin Allah ta'ala ɗin kenan.
Na'am.
To har yanzu
Ya'ani kenan duk wani mutum, duk wani ɗan adam yana da kyau a bal da farko kai ya fara sanin wa ma ya halicce sa, sannan kuma ya san irin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara dangane da shi rayuwar tasa kenan.
na'am, yawwa, na'am, na'am sosai,
Sannan kuma ya kai zuwa ga to Allah da ya halicce mu sabida kaza sabida kaza, to me ya saka Allah ya halicce mu ko kuma ya ɗaukaka mu ko kuma ya fifita mu, to wane hadafi Allah Subhanahu wa ta'ala yake da shi a kanmu na haka.
yawwa, na'am, akan sauran halittu, na'am sosai,
To dole ne, wajibi ne kowanne musulmi ko kuma mu ce kowanne ɗan adam ma wanda yake rayuwa a cikin wannan doron duniya tamu ya san irin waɗannan ababen kuma ya san wane irin hadafi ne ya kawo shi.
na'am, yawwa sosai.
Na'am.
Wanda yake in ya san hadafin halittarsa, to hatta rayuwarsa ma zai zama ya gina ta akan wannan hadafi ɗin ne.
Na'am.
Wanda yake kuma shi yasa ma malamai suke cewa ɗin shi sanin kai, wato sanin mutum ko mutum ya san kansa shine tushen komai. Hatta ilimummuka da muke da su mabambanta, tushen su sanin mutum ɗin ne. Saboda me? Saboda shi mutum ɗin ya je ya karanta shine dai zai amfani da shi. To in ya zama ya san kansa, wannan ilimin da ya karanta zai tafiyar da shi ne a bisa hadafin abin da aka halicce shi. Amma in ya zama bai san kansa ba fa, to zai zama ƙila ko da wanda zai taimaka man ne akan tafiya akan hadafinsa ɗin, sai ya zama bai iya amfani da shi ba.
Na'am. Na'am.
To in muka je dai duk da haka za mu ga cewa to nan ma fa akwai wani abu kuma. Yanzu kamar a ce wani ne ya gayyace ni, ko yana da wani babban taro ko da sauransu, ko yana so in zo gidansa, sai ya gayyace ni, to ya aiko min katin gayyata. To amma kuma a wannan gayyata ɗin sai ya zama bai mun bayanin ya zan yi in zo gidan nasa ba, ni kuma ban san gidan ba. To a nan ka ga ya ai ba zan iya ma ya zama na isa in je ni ga wannan kiran.
Wato katin gayyatar kawai aka bayar, babu inda za ka je, yauwa, babu adres ɗin gurin.
Yawwa, aha, ba adres ɗin gurin, yawwa, ba adres ɗin gidan, bare in san ya zan yi in je in bi hanya in je.
Na'am.
To kaga ashe a nan shi ma nan idan muka zo cewa mun ji Allah ta'ala menene matsayinmu a cikin halittu, sannan kuma mun ji cewa to menene hadafin da ya sa aka halicce mu haka. To yanzu kuma sai muka ji bauta ne. To bautan nan kuma to yaya za mu yi mu yi ta? Nan ma idan ya zama ba a nuna mana hanyar da za mu yi bauta ɗin ba, to ba yadda za a yi fa mu yi bauta ɗin yadda ake buƙata.
Haka ne. Na'am.
Saboda me? Saboda duk wani abu da ake buƙata mutum ya yi, ai yanzu ko mahaifiya ce take buƙatar ɗanta ya yi wani aiki ko wani abu, to in ba ta masa bayanin yadda take so abin ya kasance ba, shi bai san me take nufi ba.
Na'am.
Ko da ta isar masa da cewa ina so ka yi abu kaza, amma in ba ta mar bayani ba, to zai zama a cikin duhu ne, bai san kuma ya zai yi ya bi ba bare yayi wannan aiki ɗin.
Na'am.
To shi ma nan inda muke magana in muka duba za mu ga lalle haka ne. In mun san cewa hadafin halittar mu bauta ne, to amma to yaya za mu yi bautar? Wanne irin bauta ake so mu yi? Allah ta'ala yake buƙata, wanda yake in muka bi ta wannan hanyoyi ɗin ne za mu isa ga wannan bautar da Allah ta'ala yake buƙata, sannan kuma za mu isa ga Allah ɗin, wato za mu samu kusanci da Allah ta'ala ɗin.
Na'am.
To in muka duba shi dai Allah ta'ala, kamar yadda muka ce daga cikin siffofinsa Hakim mai hikima ne, to haka nan adali ne, wato mai adalci ne. Duk wani abu da zai yi, shi mai hikima ne, to har yanzu kuma ta ɓangare guda mai adalci ne, ba zai zama ya yi abu ya bar mutum a duhu ba, ba tare da ya nuna masa ba. Wanda yake inda a ce Allah Ta'ala da ya nuna mana cewa ga yadda na halicce ku, ku mutane, sannan kuma ga abin hadafi na akan halittar ku, sai ya zama bai mana bayanin kuma yaya za mu bi mu yi wannan bauta ɗin ba, to zai zama kamar wannan gayyatar da aka min ne.
Na'am.
Yanzu mutum ya gayyace ni, na san shi amma ban san gidansa ba, iya so in zo gidan amma kuma ban san ina ne gidan nasa ba, bai kuma bani adres ɗin gidan ba, yadda za a yi na isa ga gidan nasa, isa ga wannan gayyata ɗin.
Wato dai Allah dai mai hikima, yadda dai ya halicce mu ɗin nan dai bai halicce mu haka kawai kara zube ba.
Na'am sosai.
Wato sai da yayi wani hanya yadda za mu kai wannan hanyar mu kai ta har ga izuwa ga sa'adar mu kenan, rabauta kenan.
Na'am. Yawwa sosai, wato mu isa ga wannan hadafi da ya sa wanda ya halicce mu a kansa.
Na'am. Na'am.
To menene za mu ga shi wannan bayani ko kuma ta wacce hanya za mu bi mu je ga wannan bauta da Allah Ta'ala yake buƙata? To shi ma a nan Allah Ta'ala ya warware mana, ko kuma in ce ya sanya mana hanyoyin da za mu bi mu je, wanda in muka bi su za mu je ga bautar da yake buƙata. Wanda yake kuma in muka duba na farko, irin hanyoyin da Allah Ta'ala ya sanya mana shine na farko a yadda ya halicce mu ya sanya mana, ko kuma in ce ya halicce mu da wani yanayin halitta wanda yake in muka tafi akan wannan halitta ɗin to za mu isa ga wannan bauta da yake buƙata, za mu samu kusanci ga Allah Ta'ala.
Na'am. Ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am, sannan kuma za mu isa ga rabautar duniya da lahira. To haka nan in muka duba a ta ɓangare guda baya da wannan yanayin halitta ko in ce da ya halicce mu akan haka, har yanzu a waje kuma wanda yake wato baya da yadda ya halicce mu a haka ɗin, har yanzu ya aiko mana kuma mai tunatarwa wanda yake zai ɗora mu akan wannan nau'in halittar da ya mana, wanda yake me zai nuna mana ko kuma me zai tabbatar mana da haka, kamar yadda muka san shi Allah Ta'ala dama duk wani abu, ko kuma in ce kamar yadda ma Alƙur'ani yake ce mana, Allah Ta'ala baya kama mutum da laifi har sai ya cika masa hujja a kansa. Wato sai Allah Ta'ala ya yi wa mutum bayani, ga shi abin da za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Idan mutum ya zama bai yi ba, to Allah Ta'ala bai da uzuri a wajen Allah Ta'ala, kuma ba shi da wani dalili ya ce ai ban sani ba, ko kuma Allah Ta'ala bai mun bayani ba saboda haka ya sa ne wannan.
Haka ne. Kuma idan ya maka bayanin ya nuna maka hanya musta wannan wacce za ta kai ka da sa'ada, kuma zai nuna maka wata hanyar wacce ba za ta kai ka ga sa'adar ba.
Na'am. Yawwa sosai.
Zai ce idan ka bi wannan hanyar za ta kai ka ga sa'ada ne, idan kuma ka bar wannan hanyar to za ta kai ka ga ba yawwa saɓanin wannan.
Mhm. Saɓanin wannan. Yawwa, wanda yake wannan yake nuna mana cewa kenan Allah Ta'ala ya nuna mana cewa ga hanyar da ni nake so, amma kuma baya da ita akwai wata hanya daban wanda yake kana da zaɓi, duk wanda ka zaɓa in ka biyo hanya ta shine zaka isa gare ni, kuma zaka zama bawana, zaka tafi akan hadafin halittar da na halicce ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma in kuma baka bi hanya ta ba, ka bi wata hanyar daban, to wannan kuma ba yadda za a ka isa ga wannan hadafin halitta ɗin da na halicce ka akai. To in muka duba dai kamar dangane da muka ce nau'in yadda Allah Ta'ala ya halicci mutum, za mu ga kamar yadda Alƙur'ani yake ce mana fiɗiratallahi allati faɗaran nasu alaiha, cewa Allah Ta'ala da ya halicci mutum ya sanya masa fiɗira a tare da shi, wanda yake ita wannan fiɗira ɗin ita ce za ta ja mutum zuwa ga bautar Allah, sannan kuma ta ja mutum zuwa ga kusancin Allah, kusanci da Allah Ta'ala, sannan kuma ta nesantar da mutum daga duk wani saɓo ko abin da zai nesantar da mutum ga Allah Ta'ala. To in muka duba a ce Allah Ta'ala haka ya halicce mu, to idan ya zama mutum ya rayu akan fiɗirarsa, fiɗirar da Allah ya halicce shi a kai, to ashe za mu ga cewa ba inda za ta kai shi sai dai ga shi Allah Ta'ala ɗin.
Na'am.
Amma in mutum ya ƙifa ya zo ya riƙi wani daban, ko kuma in ce ya riƙi wata hanya daban ba hanyar fiɗirarsa ba, to za mu ga kamar yadda yanzu kuka ɗan yi tsokaci cewa akwai hanyar Allah, akwai wata hanya daban, to mutum sai ya zama maimakon ya bi hanyar fiɗira ɗin, wato hanyar Allah Ta'ala, sai ya kauce sai ya bi wata hanya daban.
To ai malama kuma za ki gani da dama yawanci gashi dai an sani dai abu a bayyane ne, ko da yake dai wasu littattafan suna irin kawo wa'innan bayanan, za ki gani idan wani ya kauce hanya, kin fahimta, idan wani ya kauce hanya sai ki ga suna cewa ai ba yin kanmu ba ne, dama haka Allah ya tsara mana.
Na'am. Mm.
To shin daman Allah ne ya tsara haka ɗin tun farkon, ko kuma yaya abin yake mu muka je zuwa ga wannan aikin.
Mhm. Yawwa, to in muka duba kaman wannan irin, me zan ce, irin al'ada ta mutane da muke da shi, mu ce Allah ya ɗora mana, to ba ƙaramin kuskure ba ne.
To, na'am.
Wanda yake mutum idan ya koma ga kansa zai ga cewa bai ma dace a ce ya faɗi irin wannan magana ɗin ba.
To malama, duk da yake ba mu da lokaci, insha Allah a wani jalasar zaki mana bayani dangane da wannan abubuwan da yake faruwa dangane da ita kanta fitira ɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam ɗin. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya, a yi wa masu kallo sallama.
Insha Allah. To insha Allah muna miƙa godiya ta musamman da kuka, ko in ce da masu kallo suka ba da lokacinsu har suka saurare mu, saboda ya zama mun ƙaru gaba ɗaya, mun amfanar da juna gaba ɗaya. Insha Allah kuma muna roƙon Allah Ta'ala da ya ba mu taufiƙi wajen yin aiki da amfani da abin da muka ji.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshen sa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku. Ni da na gabatar muku shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.